Ya ce ina fitowa daga masallacin sai ga Jibrilu ya zo mun da tasa guda biyu, ɗaya akwai madara a ciki, ɗaya akwai giya a ciki. Sai ce zaɓi wanda kake so ka sha. Ya ce sai na zaɓi madara. Kar ku manta a Makka ne lokacin ba a haramta giya ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi madara, sai Jibrilu ya ce hudita ilal fitra. Allah ya datar da an datar da zuciyarka zuwa fitirar da ta dace. Kamar dama ka san a addinin ka dama za a haramta wannan. Sai zama Annabi sallallahu alaihi wasallam kwata kwata la fil jahiliyati wa la fil islam shi bai taɓa ɗanɗana giya ba. Kaga ai lokacin ba haram ba ne. Kuma tunda aka kama sai an yadda ya sha ne, sai ya ki sha, sai ya ɗauki madara ya sha. Suka gama sai ya ce masu to tafiya fa za mu yi, sama za mu je. Ya ce nan sai aka bar dabbar a nan, sai kawai Jibrilu ya saɓe shi, sai ya riƙe shi da hannunsa guda biyu, ya ciciɓe shi ta irin yadda Allah ne ya sani. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin yadda ya ba da labarin bai faɗi yaya aka yi masafar da aka tashi daga nan kafin aje, kawai sai ya ce sai ga mu a sama ta ɗaya. Ku tuna da kwatancen da na yi muku a karatun shekaran jiya, a ce daga nan ƙasa a ce za ka tafi ka wuce duk waɗannan duniyoyin, sannan kuma ka wuce duk wannan da yake cikin observable universe, ka wuce har da non-observable ɗin, ka tafi can har ka je jikin bangon sama, saboda duk universe ɗin da yanzu ilimin kimiyya ya gane a ƙarƙashin ƙasa ta ɗaya, a ƙarƙashin sama ta ɗaya ne. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana a cikin wannan hadisin cewa wato saman akwai gini kuma akwai ƙofofi a rufe yake, amma abinda duk ake hanga ai space ake gani, fili ne. Sai a hango nan duniyar, a hango can, ai a cikin fili ne. In ka ci gaba da tafiya har yanzu ba za a iya kurewa ba. Sannan duk abin da aka yi amfani da shi na na'ura wanda yake da speed din light ya je ya dawo, bai taɓa kure iyaka abin da ake gani ba. To ashe har yanzu ba a iya hasko sama ba. To amma kafin ka ce menene har sun je jikin sama, sai mala'ika Jibrilu sai ya kwankwasa, sai masu gadin sama ta ɗaya sai suka ce man waye ne? Sai ce Jibrilu ne. Su kuma sun san Jibrilu ai ogansu ne, amma sai suka ƙi buɗewa, sai suka ce wa mamma aka kai da waye? Sai ce ma'i Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ni da Muhammadu ne. Ka ji babban suna. Ce ni da Muhammadu ne. Ba su taɓa jin an kawo ɗan adam nan wurin ba, kuma ba taɓa ka musu wani a ce wani baƙo yau an ce a buɗe masa ba. Su kuma sun san suna da tsari da protocol, ba haka kawai za a buɗe ba. Sai suka ci gaba da tambaya, suka ce wa hal bu'itha ilaihi, an tayar da shi ne? Wasu malamai suka ce ma'anar an tayar da shi ne shine dama Muhammadun da Allah yake faɗan za a tayar ɗin har ya zama annabin ne har aka kawo shi sama. Wannan ita ce fassarar wasu daga cikin malamai kamar Alqadi Iyad. Wasu malamai kuma suka ce a'a, ma'anarsa yana da appointment ne, an neme shi ne, shine ma'anar hal bu'itha ilaihi. Suka ce idan a waccan ma'anar ne, to yana nuna maka tun anan Allah yake so ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ashe fa shi babba ne fa, ashe mala'iku sun san da shi, ashe a nan duniya suna ta haukarsu sun isu, ashe a can lahira, ai a can a sama, ashe ana ta celebrating ɗinsa, har suna cewa a ya nuna cewa ashe fa yana da popularity a can, an san shi har ana cewa o an aiko shi ne. Wa rafa'ana laka dhikrak, mun ɗaukaka ambatonka a duniya, mun ɗaukaka ambatonka a sama. Idan kuma a fassara ta biyun ne, don a nuna wa Annabi sallallahu alaihi sallama al'amuran Ubangiji fa akwai tsari a cikinsu, ba fa yanda a duniya kake gani ake kowa yake harkar gabansa ba ne. A can fa yanzu a goyo wani a zo da shi jikin sama a kwankwasa, kuma ku tsaya kuna tambaya, kuma mai oganku ne ya zo da shi, amma kuna cewa an gayyace shi ne. Ya nuna cewa ashe al'amarin Allah abun tsoro ne, lallai Allah maɗaukakin sarki ya cancanci a ji tsoronsa. Huwa ahlut taqwa wa ahlul maghfira. Su ba ruwansu da waye aka zo da shi, sai an ba da izini tukun. Sai ce eh, an ba shi appointment ne, an ce in kawo shi ne, sai suka buɗe. Wannan security da yake jikin sama kaɗai ya ishe ka ka gane in kana da wautar da ka ɗauka wai an ce an je duniyar wata, an je wace ce, sai ka ɗauka wai can saman ne aka je.
Don haka da aka buɗe, ya ce ina shiga sai ga ana ta harkoki a can. Ya ce sai na ga wani yana zaune da mutane da yawa a gefensa na dama, wasu da yawa a gefensa na hagu. Idan ya kalli mutanen dama sai ya dariya, in ya kalli na ɓangaren hagu sai ya kuka. Sai ya ce wa Jibrilu, waye wannan? Tunda suna tare da Jibrilu, yanzu Jibrilu shine guide ɗin, shine abokin tafiya, kuma shine wanda zai rinka gaya masa me za a yi. Dama kuma shine direban. Sai ce mishi, wannan ai babanka ne Annabi Adamu. Sai ce, to me yasa yake kuka? Me yasa yake dariya? Yace yana dariya ne idan ya kalli ɓangaren dama na cikin zuriyarsa waɗanda suke 'yan aljanna. In ya kalli hagu kuma waɗanda Allah ya sa duk 'yan zuriyarsa wanda za su je wuta, sai riƙa kuka. Suna zuwa kusa da shi, Annabi Adamu dama kamar yana da labarinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce farahaba bi wa da'a li bi khair. Sai ya marabce ni kuma mun addu'ar alkhairi. A wata riwayar sai ya ce mun marhaban bin nabiyyi salih wal ibni salih, maraba da annabi na ƙwarai, maraba da ɗa na gari. Saboda ai bai taɓa yin ɗa irin wannan ɗan ba. Sai suka gaisa, aka gama, ya masa addu'a, sai mala'ika Jibril ya ce za mu wuce, sai aka wuce. Kaga aika ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta ganin ikon Allah. Suka wuce, aka je sama ta biyu, aka sake irin abin da aka yi a sama ta ɗaya. Ya ƙwanƙwasa, wane ne? Jibrilu ne. Kai da waye? Ni da Muhammadu. An neme shi ne? Eh, an neme shi ne. Sai suka buɗe. Ce ina buɗewa sai na ga annabawa guda biyu, ‘'ya'yan ‘'yan mata guda biyun nan, ‘ya'yan ‘yan uwa ‘yan mata guda biyu, da Nana Maryamu da kuma mahaifiyar Annabi Zakariya, ai Annabi Yahya, matar Annabi Zakariya kenan. Don haka sai na ga Annabi Isa ɗan Maryam da ɗan uwansa, ɗan innarsa, Annabi Yahya. Farahaba bi wa da'awa li bi khair, suka marabce ni, suka mun addu'a alkhairi, suka ce da ni marhaban bin nabiyyi salihi wal akhi salih, maraba da ɗan uwa nagari, maraba da annabi nagari. Suka masa addu'a sai ya wuce. Aka je sama ta uku, aka yi abin da aka yi a baya. Suna buɗewa, ya ce sai ga Annabi Yusuf alaihi salam. Ya ce sai na ga mutum an ba shi rabin kyau gaba ɗaya. Abin da yake karantawa Alƙur'ani yau gashi ya gan shi wato a fili, yau ga Annabi Yusuf ɗin. Annabi Yusuf ya ce ya marabce ni, ya mun addu'ar alkhairi irin yadda aka yi na baya. Aka gama da sama ta uku, ya ce sai muka wuce sai sama ta huɗu. Aka yi abin da aka yi a baya, aka buɗe, ya ce sai ga Annabi Idrisu alaihi salam. Annabi sallallahu alaihi wasallam a daidai nan ya ce ai kun ji Allah ya ce wa rafa'nahu makanan aliyya, mun ɗaukaka shi zuwa wani wuri na abin nan na ɗaukaka. Don haka sai ga Annabi Idris alaihi salam, ya masa addu'a, ya masa fatan alkhairi, ya ce sai muka wuce zuwa sama ta nawa? Ta biyar. Aka yi abin da aka yi a baya, aka gama protocol, aka wuce da shi. Ya ce sai ga Annabi Haruna alaihi salam, ɗan uwan Annabi Musa. Annabi Haruna ya marabce ni, ya mun addu'ar alkhairi, muka gama, muka yi bankwana, na wuce. Na je sama ta shida, sai ga Annabi Musa ɗan Imrana alaihi salam. Suka tsaya, Annabi Musa ya mun addu'ar alkhairi, ya mun fata alkhairi, ya mun maraba da lale, muka rabu da shi, sai aka wuce. Ce muna zuwa sama ta bakwai, da aka shiga sai ga wani can yana kishingiɗe a jikin wani masallaci. Sai na ce wa mala'ika Jibrilu, waye wannan? Sai ce babanka ne Annabi Ibrahimu, je ka gaishe shi. Ya je suka yi sallama. Duk waɗannan annabawan a baya sai da Annabi sallama ya faɗi kamanninsu. Ya ce na ga Annabi Musa yana kama da kaza da kaza da kaza, na ga Annabi Isa yana kama da wane. Ya ce mutum ne ja, ya ce in ka gan shi kamar yanzu mutum ya fito daga wanka. Annabi Musa gashi nan in ka gan shi mutum ne sadauki. Annabi wane ne ya rinka faɗansu. Ya ce da na je na ga Annabi Ibrahimu, ya ce sai na ga ina matuƙar kama da shi. Ya ce sai na ga ashbahun nasi bihi sahibukum, mutuminku shi ya fi kowa kama da shi, yana nufi shi kansa sallallahu alaihi wasallam. Suka gama da Annabi Ibrahimu, Sai ya ce wa mala'ika Jibrilu, nan ina ne? Sai ce wannan shine Albaitul Ma'mur. Ya ce wannan shine daidai da yadda kuke da ɗakin Ka'aba na mutane a ƙasa, nan kuma shine na aljanu a sama, na mala'iku a sama. Ya ce wannan masallaci da kake gani shine yake nan a sama ta bakwai, wurin bautar mala'iku kenan. Masallaci ne na mala'iku. Yadkhulu fihi kulla yaumin 70,000 malak. Mala'iku guda 70,000 ne suke shiga su yi sallah a ciki. Ya ce kuma thumma la ya'uduna ilaihi akhira ma alaihim, kuma ba za su sake dawowa ba. 'Yan yau in suka gama dutinsu sun tafi, gobe kuma za a kawo waɗansu, sannan duk wanda suka tafi sun gama nasu kenan. Tun da haka ake yi, har yanzu haka ake yi. Don Allah, mala'ikun Allah guda nawa ne? Yanzu don Allah, don ka ƙi yin sallah azahar ka cuci Allah? Don ka ƙi yin la'asar da magariba da isha, shikenan sai ya zama sai duniya ta tashi saboda kai ka ƙi ka yi? Duk wanda ya samu dama ya zo yi sau ɗaya ba zai sake dawowa ba, kuma gobe za a sake kawo 70,000. Ana ta harkoki a sama fa, mutane sun zauna suna ta shirme a ƙasa.